Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Burin Khadija kashi na 7. Na sake kaina ina share hawaye na ce, Aisha, ba yi min dole ba, baba ne da ya zaɓa min shi, kuma kin san ba shi da lafiya, ba na son saɓa masa kada damuwa ta ƙara rashin lafiyar tashi. Aisha ta ce, Khadija, wannan ai ba miji ba ne, nan ba gidan zuma ba ne ba. Tabbas ƙawata, wannan ba miji ba ne ba, kuma ba gidan zuma ba ne ba. Mafita za ta zo a nan gaba insha Allah. Jikinta da yayi sanyi. Sai da muka yi sallah muka ci abinci, sai ta faɗa min an saka ranar aurenta wata 2. Ta nuna min wanda za ta aura, har da gidan da za su zauna. Jikina da yayi sanyi na ce, Aisha, kin ga ki Allah ya karɓa addu'arki. Ki yi haƙuri, ke ma ba za ki dawo ma a haka ba, insha Allah. Ni da za ki bani haɗin kai ma, wallahi da kafin aure na zan sama miki mafita. Ki yi kalar rayuwar da kike buri tun kafin aure na ya ƙaraso. Wace mafita ce wannan ƙawata? Ta nuna min hoton wani a wayar ta ce, ki kalli wannan. Na jinjina kai ina hango yadda hutu ya bayyana kanshi a iya fatar shi na ce, na gan shi Aisha. Ni da irin su sai dai ganin daga nisa. A'a, a kusa. Ta ya kenan? Wanda sunan shi Sadiq. Shi abokin Amir ne wanda zan aura kenan. Yanzu haka yana waje dab yake da dawowa ƙasar. Domin yana nan za a yi bikin mu. Kamar da wasa ya ce na samu masa mata aure. Jiya da safe ya ga hotunan ki kuma ya ce kin yi masa sosai. Shi yasa fa na dage sai na zo gidanku yau. Saboda ya matsa sai na bashi lambar ki. Amir ya ce duk kin burkita masa aboki, wallahi sai kiran waya yake yana zancen ki. Na gatse ta da faɗin, ai kuma wannan dama ta wuce na Aisha. Ba ta wuce ba idan har kina so. Ta faɗa tana sauke ajiyar zuciya. Na ce, kada ki bashi lambata. Ki bari sai na yi tunani Aisha, ni mata aure ce ina tsoro. Duk yadda ta so na yadda ban yadda ba. Na ce mata ta bari zan yi tunani. A haka ta tafi ta bari da tunanin abin a raina. Haka na kwana ina saƙa da warwara. Hoton Sadiq yana ta yi min gizo kamar an zana shi a zuciyata. Bayan sati ɗaya Aisha ta dawo gidana. Ni ma dama satin duka a wani irin yanayi na shi. Ina kallon samu ina hango rashi. Gashi wannan hoton nashi ya tsaya a allon zuciyata. Aisha ta ce mini ita ta gaji da yi masa hanya hanya. Har ya ce idan bai min ba ta sa masa wata kawai. Na shiru ina nazari, a gaskiya bana tunanin zan gama rayuwa da shi. Saboda Mubarak baya so na. Ko daga baya ya sako zaman auren mu bai taɓa yin wani armashi ba. Saboda dama can ni kallon ƙanin uba nake masa. Shi yasa zai yi wuya na saki jiki mu samu cikakken farin cikin da ma'aurata suke samu. Da haka ina tunanin ko ba yanzu ba zai rabu da ni. Idan kuwa haka ne, ai bai kamata na bari Sadiq ya kubce mini ba. Tunda an ce baya ƙasar, kawai na amince ai ya ta waya ne. Kafin ya dawo wataƙila Mubarak ya sake ni. Shikenan sai mu yi auren mu. Da wannan tunanin na ce, to Aisha na amince ki bashi lambar. Ta ce, yau ko ke fa? Allah bana so ya kira ki ɗagawa. Shi yasa na ki bashi har sai na samu amincewar ki. Muna zaune ta tura masa, ya mata reply ɗin godiya ya ce idan ya nutsu zai kira ni. Na yi shiru jikina yayi sanyi ta ce, wai menene kuma? Aisha ni fa mata aure ce. Na sani, amma ai daga baya zaki tuba. Bayan auren ya mutu sai ki ta addu'a kina sallar dare. Allah sai ya yafe miki. Yanzu ma kullum ki dinga istighfari. To zan yi hakan. Sannan muka shiga firar shirye-shiryen bikinta. Tana ta tsara yadda za a yi, domin ita duk a tsarinta a ce aurenta ya mutu kafin bikin nan. Rashin sani ya fi dare duhu. Da ta san wace ce, ta san dalilin baba na haɗa auren, wataƙila da ba za ta bani wannan shawara ba. Da daddare ne duk da sallar magariba ina zaune, sai ga kiran Sadiq na ɗaga ƙirjina yana bugawa. Muka gaisa cike da barkwancin sai ce, gimbiyar tawa da yau ta sassauta sarautar tata ta bani lambar ta. Na yi dariya na ce, ba haka bane ba, ina da tantance yadda mutum ya damu da ni ne kafin ya samu lambata. To da alamu da ido kike tantancewa, kuma kin ga ban zo kin ganni ba. Amma da a ce tantancewa ta zuciya ce, wallahi da tun a ranar da na tambayi zuciyarki za ta amince da ni. Da ganin hotonki shikenan kika yi da zuciyata. Ba ni da aiki sai tunaninki. Na yi dariya kawai ya ce, a'a fa, ba dariya zaki ba. Wallahi sai kin sassauta mini domin a yadda nake jin son ki, kamar mayan ƙarfe tsaf zaki janyo na dawo ban gama abin da nake yi ba. To dan Allah ki yi haƙuri ki ɗan raga min kin ji? To wai kai da kake ta wannan surutun, kana tabbacin ma zan so ka ne? Ya wata dariya ya ce, tabbas na yi wauta ta wannan ɓangare. Sam na manta a shi ma ba a yi min shimfiɗa ba, balantana izinin zama a cikin zuciyar. A to, gara ma ka tuna hakan. Ya ce to ina roƙon alfarma a saka ni ko yaya ne, kafin na zo na fara kafa gwamnati na.
Ai ko bani da wannan arhar. Dole sai ka zo na ga idonka domin na tabbatar wannan narkewar muryar da kai da ta zuciya take ba iya fatar baki ba. To shikenan, idan har Gimbiya za ta dinga ɗaga wayata, iya wannan ma ai na ji daɗi. A hankali zan shammace ta, na zagaye zuciyarta ta yadda babu yadda za ta yi da ni. Na yi dariya. Haka muka dinga fira cikin nishaɗi har aka kira sallar isha'i. Sannan muka sallama, ya ce an jima kaɗan zai kira ni. Ba na so ya ƙara kiran, domin haka na kashe wayar. Na kwanta ina ta tunanin shi. A raina na dinga ayyana me yasa Sadiq bai zo da wuri ba, sai da mai faruwa ta faru. Ta bakin Aisha ne, insha Allah yanzu ma ban makara ba. Wajibi Mubarak ya rabu da ni domin cika babban burina na rayuwa. Muka kwashe wata 2 muna waya da Sadiq. Zuwa lokacin soyayyar mu ta yi ƙarfi sosai. Na manta da hukuncin auren da yake kaina. Ji nake tamkar ma bani da auren. A haka bikin Aisha ya zo. Sadiq 500,000 ya bani da sunan kuɗin anko. A ranar sai da na tsorata, amma kuma na yi farin ciki sosai saboda ina buƙatar kuɗi mai yawa ko don tunanin yadda gobe na za ta kasance. Duk da na fara hango alkhairi a goben bayan haɗuwa ta da Sadiq. Angon Aisha sai ya ɗauki nauyin ankona, kaya masu kyau da tsada har kala 5. Da bikin ya gabato kuwa a gidan sa Aisha nake wuni ana yi mana gyaran jiki tare. Domin kawo idan zan yi fita 10 a gaban shi, baya ɗaga kai ya kalle ni. Har na fi amaryar kyau, na yi shar da ni. Ga haɗin sabaya da muke ta sha tare da kwanciyar hankali na ƙara yin ɓulɓul kamar ba ni ba. Ba ni da aiki sai ɗaukar raina a hoto na tura wa Sadiq. Domin ina son wannan zuzuta kyawun nawa da yake yi, to ni kaina na san na yi kyau. Domin har mutane suna min kallon mai ciki. Saboda duk a zaton su daɗin zama da miji ne kawo wannan canji. Ana gobe za a fara event, Sadiq ya duro ƙasar. Farin ciki da fargaba suka taru suka hana ni sakat. Domin a yadda Sadiq yake ta zumuɗin gani na, dole a ranar zai nemi zuwa gidanmu. To ni kuwa ina zan kai shi? Wannan tunanin ne ya sanyaya min jiki. Na kashe wayata duka. Sai dai idan zan kira Aisha na kunna, idan mun gama magana na kashe. Sai a wajen fati muka haɗu da shi. Kafin ya shigo ya kira ni a waya, na ɗaga gabana sai faɗuwa yake. Ya ce na fito na shiga da shi. Zuciyata tana bugu, na fita ina rarraba ido. Can na hango shi a tsaye yana waya. Na gane shi a karon farko saboda yawan ganin hotunan shi. Sai dai ganin shi yanzu ya ƙara masa kwarjini a idona. Domin ganin ne kamar ma zan iya cewa ya wuce ajina. Duk da ni ma ɗin ba ƙaramin kankarowa kaina aji na yi ba. Na yi kyau sosai cikin shigar doguwar riga, ɗinkin ya bi jikina das. Da head ɗina kalar takalmin. Sai siririn mayafin da na ajiye shi a kafaɗata ɗaya. Na sake nan nauyin ajiyar zuciya a lokacin da na ƙarasa kusa da shi. Har lokacin bai gama wayar ba, sai dai ya tattara duka hankalinsa a kaina. Taku biyu ya ƙara ya ƙaraso inda nake. Ya riƙo hannuna yana wasa da shi. Ni kuwa gabana ya ci gaba da faɗuwa ina ta kallon hannayenmu cikin na juna. Har ya gama wayar. Na zare hannuna ina murmushi na ce, "Barka da zuwa." Ya min hararar wasa ya ce, "Ban karɓa ba. Ka yi haƙuri, na san na yi laifi. Na tabbatar a jiyan nan ‘yan uwa suna buƙatar ka. Shi yasa na so ka zauna tare da su, daga baya sai ka zo wurina." Suna buƙata ta, ni kuma ke nake buƙata. Raina ya ɓaci fa. Na so ma a ce tun daga airport wurinki zan fara zuwa saboda yadda na matsi na ganki. To yanzu ba gani ba. Ya riƙe haɓata ya ce, "Na ganki a kyakkyawa ta. A fili ma kin fi kyau. I love you my wife." Kamar kai ba? Na faɗa da murmushi. Shi ma murmushin ya ja hannuna muka shiga wurin. San mu kam kamar ba bikin muka je ba. Firar soyayyar mu kawai muke yi. Duk wani motsi na idanuwansa suna kaina kamar zai cinye ni. Har na fara takura. Ga fargabar da nake yi domin ya ce babu jimawa zai turo zancen aure na. Ban ma tashi fargabar ba sai bayan an gama fati. Ya ja hannuna zuwa motar shi. Cikin rashin damuwa ya ce, "Da nisa gidan naku, ina zan yi?" Gaba na ya fara faɗuwa sosai. Ina rarraba ido na ce, "Ai da ka bar shi kawai, zan koma ni kaɗai." Ai kuwa wallahi ba zan yadda ba. Ai da kike ɗin nan, ai sace ki wani zai iya yi, ko kuma yi min shigar sauri ya sace zuciyarki. Kin gani kuma akan ki ba zan ɗauki asara ba. Ƙirjina ya ci gaba da bugawa. Ba da wannan shigar na fito daga gida ba. Hijabi na na saka har ƙasa da kuma niƙabi. Yanzu da na koma gida a haka, ai sai yan unguwa da Mubarak su zargi wani abu. Na ɗauko wayata na ƙarfe 11 har da minti 40. Sai a lokacin kuma na lura da miss call ya fi 10 a wayata. Duka na Nabila ne da Mubarak. Bayan na kwatanta masa gida mun ɗauki hanya sai na kira Nabila. Wai anti ina kika tafi? Jikin baba ya matsa, muna asibiti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bikin ƙawata ake yi yanzu, ya jikin nashi? Na faɗa da damuwa. Da sauƙi za a ce, da kawu ya dawo bai faɗa miki ba? Sai da kashe waya kawai ina ta salati a cikin zuciyata. Sadiq ya ce, "Wane ne babu lafiya?" Mijin ƙawata ne. Ne masa ƙarya domin kar ya ji babana ne ya ce zai je duba shi. Oh, Allah ya bashi lafiya.
A bakin titin unguwarmu ne. Na ce ya tsaya a nan zan ƙarasa. Ya ce, "Haba dai, ba ki ga dare yayi ba? Ai sai na ga shiga gida hankali na zai kwanta." A dole na ci gaba da nuna masa hanya har ƙofar gidan namu. Daidai lokacin da kawu yake kicin ya buɗe gidan da makulli. Gaba na ya ba da ras. Na shiga rarraba ido tamkar agola a rabon gado. Musamman ganin da na yi kawu ya dakata da buɗe gidan ya tsaya kallon motar. Ina cikin wannan tashin hankali ban ma san lokacin da Sadiq ya fita ba. Sai gani ya buɗe min ƙofa kamar direba na. Ban da zaɓin da ya wuce na fita ɗin. Haka na fita jikina sanyi ƙalau. Ya ce, "Yayinki ne wannan?" Shi ne. Na faɗa da wata muguwar fargaba. Ganin Sadiq ya tunkare shi ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Sannan ya koma ya ja motar shi yana ce min sai gobe. Kamar kaza da ƙwai fashewa a ciki haka nake ɗaga ƙafa. Na shiga gidan da tuni kawun ya shige. Na rufo ƙofa. Ɗaki ya shige, babu jimawa kuma ya fito ya same ni tsaye a tsakar gida kamar an shuka ni. Cikin ko kula ya ce, "A wurin baba zan kwana, sai ki rufe gidan." Bai jira amsa ta ba ya fice daga gidan ya bar ni da bugun zuciya. Yadda na ga rana haka na ga dare, sai na kasa rintsawa, ina ta jin faɗuwar gaba sosai. Washe gari bayan gari ya yi haske, na haɗa abin karyawa na tafi asibitin. Yau har gaishe shi ne saboda yadda duk na kiɗime. Fata na ɗaya ce bai faɗi abin da ya gani jiya ba. Da wani ido zan kalli baba? Wani irin kallo ‘yan uwana za su yi min? Sai 11 na koma gida, babu jimawa kawu ya dawo. Ina gado a kwance da zulumi ya shigo ya zauna a lokar gadon. Na tashi zaune da faɗuwar gaba, ido na a ƙasa ina shirin fara hawaye ce, "Khadija." Na amsa amma na kasa ɗago ido na kalle shi. Ya ce, "Ko da baba ya haɗa auren nan, dama na san babu inda zai je, saboda mata irin ku ba sa iya zaman aure. To amma ya zan yi da ƙaddara? Na tabbata a lokacin da kika sa aka sace mu domin ki je ki kwana 3 a titi, da na rage akan komai ke kika shirya. Shi baba ba zai yarda ba. Baba fushi yayi da na nuna masa ba zan karɓi auren ki ba. Na yi shiru ne kawai na karɓa saboda a lokacin ba da hujjar da zan ɗaga na ce kina bin maza, sai dai zargi. Amma jiya Allah ya nuna min da idanuwa na da aure akan ki Khadija kike soyayya da wani a waje. Kina yin shigar arziki ki fita a can ki canza ta banza. Kin zama mai fuska biyu kenan." Ya sauke numfashi ya ce, "A gaskiya ba zan yaudari kaina ba. Dole ne zan saba umarnin baba. Khadija, na sake ki saki ɗaya. Sai dai ina roƙon mu ajiye wannan a matsayin wani sirri. Ki ci gaba da zama a nan gidan har zuwa lokacin da baba zai ji sauƙi don ba na son damuwar shi." Daga haka ya tashi ya fita. Jikina har karkarwa ya ɗauka saboda bugawa da ƙirjina yake yi. Fata na ne dama kawu ya sake ni. Amma ci gaba da zamana a gidan nan babu wata matsala. Ya zan yi da Sadiq idan ya gane da aure na muke soyayya? Zai yadda ya jira komai daidaita ya aure ni? Ko kuwa zai rabu da ni ne? Yanzu wannan ciwon na baba idan na ajali ne fa? Hakan yana nufin daga ran da ya mutu na zama na zan ƙare a gidan nan? Daga nan ina zan nufa? Wurin Umma zan je na faɗa mata abin da ya saka kawu ya sake ni? Sannan ita za ta ci gaba da zama da ni a gidan ne? Ba za ta je ta yi aure ba? Dangin baba za su yarda su ɗauke ni kuwa? Bayan sun ji na kasa zama da ɗan uwansu da baba ya aura min? Idan Sadiq bai aure ni ba, ina zan koma da zama? Da wa zan dogara? Sannan ta ina zan fara ɗaukar fansan da na yi wa kaina alƙawari? Anya ma zan iya ni kaɗai kuwa? Wanda irin hukunci ya dace na yi musu? Idan na samu nasarar fansar, ina da tabbacin zan tsira? Ina da rabon ganin iyayena a duniya ko sai a lahira? Waɗannan tunane-tunanen ne suka kwantar da ni a wannan ranar, suka haifar min da wannan zazzaɓin nawa mai tsanani. Ina nan kwance da tunani barkatai aka kira sallah azahar. Na tashi jiki a sanye na yi sallah. Sai a lokacin na samu sukunin duba wayata da take ta neman agaji tun ɗazu. Missed call ɗin Sadiq ne da na Aisha. Na kira Aisha ta ce ta ji ni shiru ban zo ba. Na ce mata bani da lafiya ne, sai da yamma zan zo. Sannan na kira Sadiq, bayan mun gaisa ya ce, "Yayan ji muryarki a sanye?" "Babu komai, kawai bana jin daɗi ne." "To Allah ya sauwaƙe. Amma za ki iya zuwa wurin party ko?" Na amsa masa da zan je insha Allah. Ya ce, "Okay, zan zo na ɗauke ki. Idan kin shirya sai ki min magana." Na amsa masa na kashe kiran. Na kifa kaina a kujera, hawaye masu ɗumi suna zubo mini. Tunani kawai nake yi, ina ma ce na ga iyayena kuma su karɓe ni na koma wurinsu. Ni ma da sanin cikakkiyar ƴa ce ko da ba ta sunna ba. Yanzu yaushe zan bar gidan nan na samu rayuwar ƴanci? Girki na tashi na ɗora, da na gama na yi wanka na zuba a kula na tafi asibiti. A hanya na tsaya a ATM na cire 100,000 na je na bawa Umma a matsayin a siya maganin baba. Jikina duk a sanyaye, ƙarfe 5 Sadiq ya kira ni. Sai da na fita waje na amsa kiran, ya ce zai taho ɗauka ta. Na faɗa masa ya same ni a bakin asibiti. Da ya ƙaraso ina dab da ƙarasa wurin motar, na hango kawu zai tsallako titi.
Muka ido huɗu kawai na daure na shiga, ya ja muka tafi. Mun fara tafiya ya kalle ni ya ce, "Ko dai jikin ne, duk kin yi wata iri." Ne shi na ce, "Kar ka damu, da sauƙi ai. Ni da aniyata fa daga nan gidanmu zan kai ki. Ki gaida Momi, domin tun kafin na dawo take jin labarin ki." Gaba na ya faɗi na ce, "A'a, gaskiya ba dai yanzu ba." "Me yasa?" ya tambaye ni. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku tara da ni a zuwan kashi na gaba.